Ikon Allah, duniya makaranta. Yadda kake son rayuwar ta baka dama don kai sha'aninka, tambayi manyan maza ya tai da su, za su shaida maka. Tambayi magabata yanayin hanyar don su nuna maka. Ga ka ga duniyar, amma yin tafa a sannu za ka taka. Don ta ruɗu da yawa har ta sa suka ɗauke ta kamar wata dawwamamma haka. Ta ɗaukaka da yawa har sai da ta kai su ƙoluwa kawai ta kifar da su haka. Duniyar kenan. In har ta yi maka dariya, to ka gyara zamanka. Ita duniyar ko, in har ka saka ta a zuci, to ka kuka makanka, kada ka manta fa. Ga kahuri duniyar aljanna ce, amma ga musulmi kuwa ta zamto tsarka. Ayya! Duk wanda ya sheka ya bi sahun duniya, ai baya jin kirarka. Kawai ƙyale mai zamani ya yi zamaninsa. Inda sa'a, karatuntukan duniyar zai ɗauka. In ba a yi haka ba kuwa, tabbas wataran za a yi nadama, babu shakka. Ɗan uwa, mai bibiyan kalamai na awar haka, kada ka zamto tamkar kumfa ta sadda baka da wata kima, sai dai kawai a ga kayi wani fuwo haka. Sai in ba a hura ka ba, za ka tarwatse don babu nauyin gaskiya a yanayinka. Kada ka zamto tamkar hayaki mai ɗaukaka kansa a fili haka, sai har in yayi sama ya watse har ba ka gan shi ba da idanuwarka. Yaka, ka zamto tamkar ruwa mai sama komai albarka, sai dai in ba a kwankwaɗe ka ba, za a ci amfaninka. Rayuwa ce, in har za ka yi ta, to tabbas alkhairi da sharri sai sun same ka. Idan alkhairi ne, ka gode wa Rabbu zai kara maka. In sharri ne kuwa, ka dage da du'a'i, Allahu zai iya maka. Allah ya sa mu gane. Ni ne naku Lee Hambal. Assalamu alaikum.